بسم الله الرحمن الرحيم. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه، فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور، وإن الله بكم لرءوف رحيم. وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض، لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل، أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا، وكلا وعد الله الحسنى، والله بما تعملون خبير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan daga assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya da yabo su ƙara tabbatar ma Allah maɗaukakin sarki, wanda ya raya mu, ya ba mu lafiya da samun dama ta sake dawo wannan majalisi mai albarka a cikin wata mai albarka, wanda yau yake 18 bayan hijira ta Annabi, tsira da aminci su daɗa tabbatuwa a gare shi, a shekara 1444, wanda ya daidai da a nawa kenan? Wanda ya daidai da 9 ga watan Afrilu, watan 4, miladiya ta ɗan Maryam 2023. Saboda ci gaba da karatun littafin Allah Tabaraka wa Ta'ala da kuma fassara shi gwargwadon fahimta. A jiya mun kwana akan aya ta 10. Kenan yau za mu tashi akan aya ta 11 kuma zuwa inda Allah Ta'ala ya so ya yarda. Addu'ar mu shine Allah Ta'ala ya sa abin da za mu karanta da bayyanawa zama ya yi daidai da abin da Allah Ta'ala yake so ya yarda da shi, kuma ya kare mu daga faɗawa a cikin abin da yake ba daidai ba. Na'am.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Na'am. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ci gaba yana cewa man dhallazi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Da sura tana magana ne akan bayar da dukiya, ciyar da ita don gina addini. Ba Allah ya faɗi dukiyar cewa tashi ta fa, kuma ya ba da ita ne a matsayin waɗanda suke da ita su wakilce shi a wurin tasarrufi da ita bisa ga tsarin da ya tsara. To an haɗa musu, kuma an haɗu kowa, kowane daga cikin waɗanda suke ciyar da dukiyar nan, kowa yana da sakamakonsa. Allah zai bashi gwargwadon yanayi wanda ya ciyar da dukiyar. Yana ɗebe zakka, yana yin sadaka ta taɗawu'i, da yanayi da halin yadda ya ba da taimakon, da lokacin da ya ba da taimakon. Akwai wani taimako in an ka ba sai wato daɗinsa ba a kulle sahawa. Saɓanin wani lokaci, sanda mutane suke a cikin bukatuwa, sanda addini yake da buƙata ta gaugawa ga a tallafa masa, wanda ya ba da taimako a daidai wannan lokaci ya tsere ma wanda ya ba da taimakon na gina addini ne, amma kuma ba irin wannan lokaci ba. Allah da yake tambaya, man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne daga cikin ku wanda zai baiwa Allah taimako ya ciyar da addini ne don ya ci gaba, a ramcen kuma wanda yake mai kyau. Ramce mai kyau shine a yi shi da daɗi, hasanan, da daɗi, babu ɓata rai a ciki, babu ganin kamar akwai takura, ba takura ma an kai ba, mace ga an kai ba, kana anishawa, kana mai sanin mai kai kuma don mai kai, kana yi da murna da farin ciki, shine hasana. Mutasiban min qalbihi bila mannin wala adha, Sanda za ka ba da abin da za ka ba su don taimakon addini, idan za ka ba da shi ne da kana murna, kuma kana so Allah ya baka lada, zuciyarka wasai ba ka jin wata damuwa, ba ka jin takura, kuma babu tunanin wata rana za ka dawo kai gori. A nan mu duk sanda an ka tashi ba da taimako mu ka ba su, duk sanda an ka ba da taimako mu ga bai, me an kai muna, me aka kaza, ai mu mun kai kaza. Sanda wani abu ya taso kuma akwai mutanen da suke da irin wannan ɗabi'u. To kada mutum ya taimaka ma addini shina ganin wane da su wane suna ya taimaka ma. Saboda haka wata rana in sun kaɗan yi mai wani abun da ya kire ne bai ji daɗi ba, zai iya goranta musu. To ba su an kawa ba, Allah ne. In za kai kai don Allah. Wannan mu'amala ka tsakaninka da wane da wane da ya ɓata ma rayuwar nan daban. Kana iya tattauna da shi, amma kakka kuskura abin da ka yi don Allah ka dawo ko shi kabba inda don Allah ne, to kada ka yi mai gori. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Wallahu ganiyyun halim. Ka faɗi magana mai kyau, magana mai kyau sananniya a shari'a ga wanda ya zo yana da buƙata, da ɗauko shi za ka taimaka mawa ko waninsa, sai kai magana in babu hali. Wani a yi haƙuri, yanzu abin da ya samu za a ba kuma da gaske, ba don ka kore shi ba. Kakka yi ƙarya, faɗa mai gaskiya. Ba ka ba suwa ka faɗo su maganganu da ke gwada shi zai sa ran za a bayar. Ya ta dawo an jima ka kuma karanta wani labari, daga nan sai ga kaman yana matsa mani. Duk wannan ba su a'a bayar in akwai abin basuwa, in babu to Allah ya ba da, Allah ya buɗe, Allah ya sa a dace. A yi magana mai kyawu, ta yi alheri daga ka ba mutum wata ciyarwa da ƙarshe kai masa gori. Idan ya yi wannan ramcen, ya bar ma Allah ramce mai kyau, yudha'afu lahu, yudha'afu lahu, Allah zai riɓanya mashi wannan ramcen da ya bayar. Duk abin da mutum zai ciyar na dukiya ta yi fi sabilillahi, to rance na ya baiwa Allah, to Allah zai linka mai wannan abin linkin ba linkin. Walahu ajrun karim, kuma shi da wata irin lada ko wani irin sakamako na karimci. Wa huwa aljanna, ita ce aljanna. Wal mudha'afa huna hiya kaunul hasana bi asharati amsalha. Matakin farko daga 10 ne a zuwa abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so, ila sab'ati mi'a, ila sab'ati mi'ati dhi'fan, zuwa adadi na 700, daga matakin 10 zuwa 700. Ciyarwa adi, ciyarwa ta ci gaban addinin musulunci, matakinta na farko daga 700 ne zuwa abin da Allah ya so. In ka duba dai kowannensu akwai alheri tattare da shi. Daɗa in ka haɗe biyu, shi kenan ka haɗe alkhairi. Sannan wani lokaci ne ka ba sadda ake da buƙata ta ainihi ga ɗaiɗaikun mutane ko kuma ga addinin, sannan ka bayar. Sannan wa kabba, akwai wanda za ka ba shi, akwai kuma wanda ya ɗara shi bukatuwa. Ka ba shi, shina da buƙata cikakkiya. Akwai wanda za ka ba, buƙatar da yake ita bai ta kai ta wani ba. Wani shi damuwa ta abinci, ga iyali ba shi da abinci. To shi in ka ba shi abinci gaba ɗaya, wato Har godiyan ma sai ya rasa wacce zai yi ma, addu'a wacce zai iya yi ma, saboda ka ba mutum abin da lokacin da shike da buƙata da abin. Wal awqat, da kuma wasu lokuta. Yanzu taimako a cikin irin Ramadan, ai kaga bai yayi ci taimako na wani lokaci da ba shi ba. Inda mutum zai yi ni da azumi, shina tunanin bai da abin da zai ci, kuma gobe haka nan, kuma tsawon wannan wata. To ka bashi taimako a cikin wannan lokaci, ai ya ɗare wani lokacin da ba shi ba. Shina da buƙata kowane lokaci, amma dai yanzu ta yi saboda sai ya yi ne bai ci ba. Saboda haka Allah ta'ala dai yana kira na bayansa da ya arzuta su cewa su taimaka ma addini ne, su taimaka ma mabukata daga cikin bayi ne. Duka su tattara su yi haka saboda neman yarda Allah, saboda su samu lada. In sun kai haka, to Allah ba zai bar su haka nan ba, zai linka wannan abin da sun ka ba Allah. Su ga sakamakon nan wani lokaci, wani lokaci kuma sai Allah ya aje musu sai lahira, su ga sakamakon abin da sun kai. Wani lokaci duka Allah zai ba su nan kuma ya ba su can. Su dai ba za su taɓe ba. Abin da ake buƙata a yi ikhlasi a wurin yin haka. Na'am.
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم، بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Na'am.
ذلك هو الفوز العظيم.
Na'am. Wato ran da za ka samu wannan sakamako mai girma shine yinin da za ka ga mummunai maza da mata. Yas'a nuruhum baina aydihim. Za ga haskensu wato yana tafiya a gabansu, hasken ne gaba. Su kuma suna tahe da tahiyar wannan hasken. Baina aidihim, ta gabansu, wa bi aimanihim, da kuma ta ɓangaren hagunsu. Na'am, fa bi aimanihim, ta gehen damansu, hasken zai zo ta dama, haka za su ta tahiya. Wa zalika ala sirati yawmal qiyama, wannan sanda suke bisa ga sirati, siratin nan da ake ta ba mu labari, gada ce wadda Allah ya shirya kuma bisa jahannama. Wa ma minkum illa wariduha, wa in minkum illa wariduha, ba wani daga cikinku face ta nan zai bi kafin ya tsallake ya tafi aljanna. To a wannan lokaci wato mutum na buƙata abubuwa, shi na buƙata abubuwa ta Allah kama hannuna yake, duk inda wani alheri da zai taimaka mai ya wuce wurin, wato shi na da buƙata ce. To duk wanda ya yi taimako ya ciyar da dukiya ta yi a lokacin da musulunci ke buƙata ciyarwa, to shi ma Allah zai bashi nashi sakamako a lokacin da yake buƙata ce. Sai a ce musu bushirakumul yau, to albishirinku a yau. Menene aka muku albishiri da shi? Jannatun tajri min tahtiha al-anhar, ita ce aljannan nan da ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta, Khalidina fiha, su waɗanda Allah ya sa su a cikin aljanna, wato in sun ka shiga aljanna sun shiga ne, ba magana hita. Khalidina fiha, sun shiga kenan, wato wani daɗi. Banda ga daɗi kuma ka shiga daɗin, kuma daɗin ba zai ƙare ba, babu wata tangarɗa da zai koma samu. Ka ƙare. Daɗi ya kai daɗi, babu wani daɗi da ya kai aljanna. To da shi ake musu bishara, yuqalu lahum hadha tabshiran wa takriman, haka za a gaya musu, a faranta musu ciki kuma a karrama su. A zalika huwa al-fawzul azim, wato wancanan ka hasken nan da Allah ya sa yana tafiya a gabansu da wannan bushara da an ka ba su, to wannan kam shine sakamako wanda yake mai girma. La yuqadiru qadaruhu, ba a iya kwatanta kwatanci ne a ce wai ga iyaka ce, hatta ka annahu la fawza gairu, ta yanda kai ka ce dai babu wani rabo wanda ya kai gare shi. Duk rabon da ba shi ba to bai kai gare shi ba, har sai ka gamsu da haka. Wala itidad bima siyahu, za a baka sakamako cikakke, babu mai iya lise da zai lisawa shi. Wannan kuwa shine ka aikata wannan abin da Allah ta'ala ya kira ka ka aikata, ba Allah ramce. Duk abin da zaka ba suwa na don Allah, ko mutum zaka ba, ko addini zaka ba, to ka ba da shi da farin ciki, kana murna, kana mai son Allah shi baka lada, to zaka samu, ko ka samu a nan duniya, ko ka samu a lahira, ko duka. Kuma dukiya, ciyarwa, ciyar da dukiya don Allah bai kare ta, ba ya kare. Dukiyar da ake cewa ba ta karewa, saboda Allah ta'ala, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa Allah yana da mala'iku guda biyu wanda yake wakilta su. Mai ciyarwa, mala'ikan zai ta mai addu'a, Allah shi mayar ma da abin da ka ciyar. Shi shi na addu'a, kuma addu'an mala'iku laturat, ba a komar da ita, karɓaɓɓiya ce. Allah ka kawo madadin abin da ya bashi, Allah ka kawo mai madadin abin da ya fitar a dukiya ce. Wani lokaci sai Allah shi bashi ma fiye da madadin. Wani zai waye gari abin da a gare shi shine a gare, bai da wani can aje, amma ga buƙata ga wani mutum ta to shi ya lisa buƙatar nan ta wanga mabukacin yanzu ta ɗara tashi, kawai sai ya saddaka, kawai sai miƙa. Wani lokaci kafin ya kai inda za shi, ko a ce an share awa guda, kawai sai wani buɗi, sai Allah ya buɗe ke wanga fiye da abin da ya bayar. Wato idan mutum na aji hankali a wasu lokuta zai ci karo da wannan. To kyaukyawar niyya da yi don Allah su ne abin da zai iya samar da kai wannan. Don haka wannan shine rabo wanda yake mai girma, wanda duk ya ciyar da dukiyarsa saboda Allah, to Allah zai karrama shi, karramar da ba ta da iyaka, ba wanda san iyakarta sai shi. Sai mi gaba.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم.
قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Na'am, wannan ini da masu wancan ciyarwa za a ba su sakamakonsu, shi ne inin da munafukai za su ce mazansu da matansu, lillazina amanu, ga waɗannan da sun kai imani suka karɓa kiran Allah Tabaraka wa ta'ala na ciyar da dukiyoyinsu don ci gaban addini. Rannan munafukai ganin sakamakon da an ka ba su, ana tahiya ga sunan a gabansu suna tahiya. Ana can bisa siraɗi, sun ga haske baja-baja, babu abin da ba su gani, suna tahiya, tahiya ta waɗanda Allah ya ji kansu da rahama ta. Sai su kira, unzuruna, a ɗan da Allah ku ɗan saurara muna a rage tahiya, saboda sun gansu suna sauri, to babu abin da suke shakku. Unzuruna naqtabis min nurikum, ku ɗan dakace mu don mu ɗan kamfato daga hasken nan naku, mu ɗan ɗosano daga haskenku, wato mu yi amfani da shi mu ma don mu samu wucewa da daɗi. Suna faɗi wannan magana, ƙila sai a ce masu, irji'u wara'akum, ku koma can bayanku. Ina ne bayanku? Ku koma duniya. Faltamisu nuran, ku nemo hasken can. Nan ba na aka samu ne ba, nan wanga da kuka gani ba naku ba ne. Ku koma can ku nemi naku. Haka za su mai san musu da martani. A ba ku haske, a tsaya, an ƙi tsaya muku. A nan duniya ya muke da ku. Faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al'azab. La hawla wala quwwata illa billah. Suna cikin wannan magana, ana ba su wannan jawabi, sai kawai sai a sa wani shamaki, a sa wata katanga, kuma katangar mai ƙofa, lahu babun, wannan katangar tana da ƙofa. Daga ciki can inda su 'yan aljanna suke, waɗannan masu haske inda suke da can inda suke, wato suna cikin rahama, suna cikin ni'ima. Wa zahiruhu min qibalihi al'azab. Can bayan katangar, can inda waɗancan munafukai da suka ha'inci musulunci a nan duniya, ta can ɓangaren su baya, wato akwai azaba, zahi wanda ya kai gaya. Yanzu ba su koma ganin ma waɗancan. Sanda ake neman a samu hasken, ai tare da su ake tafiya. Ashe ungulu ne da kan zaɓu. To ga ranar da sakamakon wannan aiki da sun kai, ga sakamako ne kuma yau ya bayyana. Sakamakon wancan aiki da wa'yancan suka yi, ga sakamako ne ya bayyana ranar. Ashe ko da ake taya tare da su, ashe munafuci. Ashe da munafuci ake tafiya tare da su. Munafuci. La hawla wala quwwata illa billah. Wannan abin, wato wannan karatun yayi kama da wato AC. AC Sai a huda bango, sai a sa AC da can cikin ɗaki, sanyi take basuwa. Amma hito da nan waje bayan ta, ka ji abin da za ka ji. Ka ji ɗan karen zafi sai ka tsere. Ai, wannan katanga ta haika ma da AC. Wai ɗan misalin da za ka saurin kamawa. Nan waje zahi, amma can ciki sanyi. Kana ɗaga labule ko ka buɗe ƙofa, sai ka ji abin kawai, sai ka ji jikinka ya yi wani, ya kamma kai ne. Kana shiga ka dire kawai, sai ka ji kawai sanyi, ni'ima ko ina ta kan kama ka. Amma da can waje zahi ba a magana. To wannan mutanen da sun ka riƙe addini, suka amshi kiran Allah Tabaraka wa Ta'ala, da Allah ya wadatar da su, suna ciyar da dukiyar da ya sanya su halifofi a kanta a nan duniya, sun daure suna amfanar da musulunci, na amfanuwa da ita, bayan Allah mabukata suna amfanuwa da wannan dukiya, kuma suna yin haka ne don neman yarda Allah, to su ne za su samu wannan sakamako. Waɗanda yake munafukai, waɗanda ke tahiya da biyu a cikin addini, sun ɓoye ainihin ƙyama addini, sun ɓoye kafurci, amma suna bayyanar da addini. Ashe tasu ba ta da kyawu. Munafurci bai da kyau. Ka tahi tahiya guda, ka tahi da ƙawahunka biyu a cikin musulunci. Kada guda ciki guda waje. To Allah ya gafarta mana. Sai me?
ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Na'am, wato har yanzu dai suna ganin akwai mashiga, ba su yanke ƙamna ba. Don haka su waɗannan munafukan ga su can waje, da ga su suna ganin juna, yanzu an sa shamaki, ba su gani. Don haka yanzu sai murya ta tashi. Yunadunahum alam nakum ma'akum. Su waɗannan munafukai suna kiran wa'yancan masu imani na gaskiya, waɗanda sun samu sakamakon imaninsu, sai su ɗora kiransu da babban murya, alam nakum ma'akum, ya za ku yi mun haka yau? Ashe ba tare da ku muke ba, tare muke. Alam nakum muwafiqina lakum nusalli bi salatikum, tare da ku masallacin mu guda, limamin mu guda. Fi masajidikum, a cikin masallatayen ku tare da ku muke, tare da ku muke. Wa na'malu bi a'malil islam ka mithlukum, muna ta ayyuka na musulunci, komai an ka ce ayi mu tare da mu akai. To ya an kai yanzu kuna muna waga haka, za ku bandare muna, ku nuna ba ku san mu ba. Ƙalu, sai su wa'yancan sai su ce, bala, abin ga da kun ka waɗi haka cike, lalle masallacin mu guda muke sallah, duk ayyuka na musulunci tare da ku muke yi. Babu shakka abin da kun ka faɗi kenan haka yake. Walakin nakum fatantum anfusakum, sai dai matsalar da an ka samu, kun fitini kanku da me? Bin nifaqi wa ibtanil kufri. Kun fitini kanku, kun halaka kanku da kanku, saboda kun ɓoye munafuci, ashe ku munafukai ne.
Ya za mu gane? Tare da ku muke sallah, ba mu iya gane komi saboda iyakan mu zahiri. Amma wanda ya san ciki da wajen ku, shi ya san abin da kun kai, wato halaka kankuna kun kai. Ba gashi nan ba yanzu kuna bai da agaji kuma za ku samu ba. Wata rabbastum, sai ma kuka koma gehe. Duk ayyukan ga tare da ku za a yi, amma sai ku koma gehe a kuna dakon wani bala'i da zai saukan ma Annabi alaihi salatu wassalam, ko zai saukan ma da waɗanda suke tare da shi. Kun hakomo kuna jiran yanzu bala'i su zo shi sabka gare su, ku yi murna. Duk tahiyar ba wata tahiya ta ba, ashe abin da kuke kenan. Ƙila tarabbastum bitauba, kun ka dawo kuna jina kuna ta gobe gobe, ai za mu gyara gobe, za mu gyara, za mu gyara, za mu gyara. Wartabtum, kun ka dawo kuma kuna ta kokanto, wato kuna ba ku ba da cikakken, wato ba ku da cikakken imani game da wannan addini. Fi amrin din, ga al'amarin addini kokonto kuka yi, kuna ganin ka anya abin gaskiya ne, a mutane ga annan koyo shi kaza, koyo shi kaza, anya ba ku da yaƙini. Haka kun ka zauna. Wa garratkumul amani, sai gurace-gurace na banza sun ka zo sun ka gallabe ku, suna rudin ku. A gobe za a yi kaza, ai gobe za mu shirya kaza, za a yi kaza, guri dai kuma ɓataccen guri mai yawa ya mamaye ku, ya hana ku sakat, balle ku kuwa addini aiki. Haka kuke, haka kuke, hatta jaa amrullah, har al'amarin Allah ya zo maku, wa huwal maut, ita ce mutuwa. Kuna nan kuna ta wannan gobe-gobe, kuna cikin kokwanto, addinin nan can cikin ba da gaske ba ne, amma dai don ku kare wani abu da kuke so ku kare tsakaninku da mutanen nan da kuke tare da su, sai zama kuna ta yi. Abin da ya zo shigaltar da ku kenan. Kuna nan kuna cikin hakan, kawai sai ga ajali ya zo, sai mutuwa. Ko kuma kuna nan kuna ta wannan aiki, kuna ta wannan aiki, kama ƙala Qatada, an ka jefa ku cikin wuta. To ba gashi nan ba, to yanzu ina amfani? Yanzu babu duk abin da an kai na rayuwar duniya da komi da an kai duk sun tafi ga banza. To abin da kenan, a kiyaye munafuci. Kowa ke yin munafuci, shina ha'inta wannan addini da masu wannan addini waɗanda suke riƙe da shi suna taimaka mai, shina ha'inta su, ya gwada tare da su yake, alhali shi ba tare da nisan gabas da yamma a tsakaninsu. Yi ɗaya na shi kai. To duk wanda ke wannan ya kiyaye. Lalle idan mutuwa ta cin mai a cikin wannan yanayi, to yadda waɗannan an ka ba da labarin su, haka nashi zai zama. Munafuci bai da kyau. A wuta wurin zaman munafuki ma daban ne ke da duk wani mai laifi. Ga munafiki gara ko kahiri da shi. Ba ƙaramin mayaudari ba ne munafiki. Don haka a wutan ma in an ka zo da su za a shahida, sai an shahida su, an yi lebur ɗinsu a ƙasa, sannan a kawo kahirai a aza. Kafiran da Allah ya ce in sun ka shiga khalidi na fiha abada. To wanda a sama, wanda a saman, wanda a ƙasa, shi wanda a sama an ce da ɗaya duniya ba zai hita ba. To kai na ƙasa wace magana za a yi? Kamar shi hida gadi kake zaune bisa gare ta. Za a to kai da azam ne ba ka tashi da bisa gare ta har abada, to ya za a yi shi hida ita ko ina za ta? Ai tana nan kenan.
Ma dama kai kana nan, to ita ma tana nan. To haka munafukai suke, azaba su ma ba ya karamata ba. Kami aka yi da munafuci? Ba wai irin wanga dan guntun munafici ba da ake waɗi nan, wanda mu muka dan tararrabo tsakaninmu, ce ai wannan munafiki na, saboda an tashi bashi wani abu, ya dan yi wasu ƴan maganganu sai an ka hana mai, sai ce munafikin banza. To wannan dan munafici dan guntu ne, ba rabonka ba ne, shi yasa ma wannan magana tashi ta yi tasiri. Munafuci, munafuci, yi wa Allah munafuci, ɓoye kafurci da bayyana musulunci shine kafurci babba, kuma shi yake fitar da mai shi daga addinin kwata-kwata. Duk wanda ya mutu bisa gare shi, to ya shiga uku, shi ba a magana ce, su ne shahada jahannama. To Allah shi gafarta mana. Sai yake cewa wa garrakum billahi al-garur, can mai rudi ya zo ya ruɗe ku game da Ubangijinku. Wato shine shaidan. Khada'akum shaytanu, shaidan ya yaudare ku, shina ta gwada muku abin da kuka yi daidai ne, ashe ba daidai ne ba. Falam tuqaddirullah haqqa qadari, sai kuka waye gari ba ku girmama Allah ba girman da ya kamata a bashi, girman da dole a girmama Allah da shi, duk ba ku kimanta Allah ba. Kuna ganin kamar abin da aka yi ba daidai ba ne. Walan ta'lamu qudrata, walan ta'malu qudratahu alaikum. Ba abin da kun kai, ikon da Allah yake da shi akan ku ba ku girmama shi ba. Ku san Allah yana da iko ba ba ku sani ba shi. Allah yana shi na iya sarrafa ku duk lokacin da ya ga dama. Duk ba ku kimanta wannan ba. Fa zanantum annahu la ya'lamu kathiran mimma kuntum ta'malun, sai kuka ɗauka cewa ai da yawa daga cikin abin da kuka yi, duk buɗe buɗe da kuka wa addinin musulunci da waɗanda suke riƙe da addinin musulunci, duk kuna ganin cewa Allah duk bai gane wayannan abubuwa. Ku ƴan wayo ne, kun yi ma Allah wayo. Duk kuna tsammanin bai sani ba. A wallahi Allah duk ya sani. Ba gashi nan ba kun gane. To babu abin da ya yi kyau wato mutum ya riƙe Allah riko, ya yi imani da Allah imani na gaskiya, ya yi ma'a wannan addini hidima ta gaskiya, ya yi don neman yarda Allah. Kada ka yi don kowa ko don a yaba ka ko a ce kana da ƙoƙari ko wane ne, duk don wannan kakka yi, yi don Allah. Babu shakka Allah zai taimaka ma. To Allah ka taimake mu, Allah ka sa duk abin da za mu yi a cikin wannan addini ya zamo don neman yardarka ne. Sami.
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
Na'am. Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa fal yawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru ma'awakumun naru hiya maulakum wa bi'sal masir. A yau ɗin nan la yu'khadhu minkum fidya, ba amsa fansa daga gare ku, ba amsa ta. Tafduna biha anfusakum minan nari ayyuhal munafiqun. Ya ku munafukai, abin da duk za ku basuwa in kuna da shi don ku fanshi kanku daga azaba ta wuta, la yukhas, ba za a amsa ba. Wala min allazina kafaru, haka nan ma waɗanda sun ka kafirta da Allah zahiran wa batinan, cikin su da wajen su, su kafirai ne, wato tsintsa. Kaga su ba munafukai ba ne, su dama ciki da wajen kafirai ne, ba su son Allah waje, ba su so ne ciki. Su ko waɗancan sun gwada a zahiri suna son Allah, tare da addinin Allah suke, da waɗanda suka rungumi addinin tare da su suke, amma kuma can cikin su kafirai ne.
Kaga wannan sun fi kowa yaudara. In kana jin 419, to babu irin nasu su waɗanda. To a kafuran ba amsa gare ku, ba amsa gare su ba. Duk wanda ya tahi da kafirci da munafurci da wata ta'asa da ya runguma ta, to ba za a amshi fansa ne ba. Komi a gare ya ba Allah duk gaba ɗaya, Allah ba zai karɓa ba. Sai Allah ya ce musu ma'awakum unna, ai makomako wuta ce. Manzilakum allazi ta'awuna ilaihi annar. Duk inda za ku dawo, duk inda an ka gewa an ka sauka, inda masaukin ku na dindindin shine wuta. Hiya maulakum, ita ce ta dace da ku. Aikin da kun kai a duniya ita ta dace. Wa bi'sal masir, tir da wannan makoma ga wanda wuta a ƙarshen rayuwa ta yi da komai da an haƙare, inda zai shiga ya zo kuma ya zauna ya zama wuta. To tir da wannan makoma, tir tir. Allah ya kare mu, Allah shi gafarta mana. Sai me?
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ci gaba yana cewa alam ya'ani lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al haqq wa la yakunu ko wala yakunu kal ladina utul kitaba min qablu fa tala alaihim al amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. A shin lokaci har yanzu bai yi ba ga waɗanda sun ka ba da gaskiya, suka yi imani da Allah shi kaɗai ne abin bauta, kuma sun yarda da risala, manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yarda da shi? Shin lokaci bai yi ba gare su har yanzu an takhsha qulubuhum li zikrillah, zukatansu ta samu natsuwa, su samu khushu'i li zikrillah, saboda ambaton Allah? Har yanzu lokacin bai masu ba, lokaci bai yi ba. Ai ma'ana lokaci yayi. Ma'anarsa ya dace su yadda da lokaci yayi. Su ci gaba da ambaton Allah, su yi ta ambaton Allah tare da khushu'i da kuma tafshin yanayi da hali a cikin natsuwa, kar su zamo kamar waɗanda yake la yalinu qalbuhu lidhikri wala yakhsha'u lahu. Kar su zamo kamar irin wanda yake a zuciyarsa ba ta yin tafshi a wurin ambaton Allah, kuma baya tsoron Allah a lokacin da yake ambaton. Ambaton ɗaya kai shina harganiya, shina tabbacin niya, da ganinsa bai tare da natsuwa, saboda babu khushu'i a ciki, babu linul qalb, taushin zuciya. Bal ma sai ya ɗumke ɗib sannan ya je ya fara. Kada ku zamo kamar haka nan. Wa ma nazala min al, kuma kada ya zamo wato kuna sakaci da abin da ya sauka na gaskiya, shine Alqur'ani. Kan ku yi sakaci da Alqur'ani, ku karanta Qur'ani, ku lura da ma'anonin da Qur'ani yake ɗauke da su, kuma kuna yin haka tare da tafshin zuciya da kuma tare da tsoron Allah. A wala mina ne? Wala yakunu kallazina utul kitaba min qabl.
Kak ku zamo kamar waɗanda yake an ba su littahi min qablikum, tun kahin ku su an ba su littahi. Kak ku zamo kamar irin su, kamar irin Yahudu da Nasara, allazina utu Taurata wal Injila, wanda an ka ba su at-Taura da Injila min qabli nuzulil Qur'ani, kafin Alqur'ani ya zo. To kak ka zamo kamar su, saboda su wannan abin da an ka ba su bai amfanar da su ba. Saboda mi? Lokacin da an ka ba su sai an ka samu wata tazara, annabawan da an ka aiko musu sun koma ga mahalicinsu wanda ya aiko su. Fatala alaihim al'amadu, sai aka samu tazara ta lokaci tsakanin su da annabawan, zamani mai tsawo. Zuwa zuwa kuma ana ta wannan rikon da aka yi da karantarwa Attaura da Injila, sannu sannu tana yi ƙasa, tana ta yi ƙasa, tana ta yi ƙasa, har aka waye gari gaba ɗaya littafan sun zamo daban, aikin da suka yi daban, ba su aiki da karantarwar da a cikinsu. To ku masu imani, kar ku zamo haka, saboda tsawon zamani da an ka samu tsakaninku da manzon ku da an ka aiko maku, ya zama kun bar kuna ta barin ayyuka na addini, sannu sannu kuna jaye su, kuna jaye su, ko ana jaye muku su kuna yarda, ana ta jajjaye su. Duk abin da an ka sani na addini, ana kwana ana tashi, ana kawo wasu bidiyoyi, ana sokawa, ana raba ku da ainihin abin da a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka duba, in ka dubi al'umma ma da ake yanzu, kalla da kyau ka gani. Ba wai magana sutura ta addini ba, ta al'ada ma ka kalle su ka gani, da sutura su ta addini da sutura su ta al'ada guda nawa sun ka rage ciki, kuma ga mutum nawa. Duk wani abin da aka yi na addini, ana na an kawo wani abu an goya mai wanda zai sassabce shi. Saboda mi? An zauna haka nan kara zube, ba a karatu, ba a zuwa makaranta, babu wani abu wanda aka yi illa kawai mutum dai gashi nan da an ka kira sallah duk ya shiga masallaci shi na ganin ya gama, shi ya gama addini tun da dai shi na sallah. Me ka yi? Ai sallah ba ita kaɗai ce addini ba, ya kai bawan Allah. A cikin littafi na Allah sai da liso abubuwa wajen guda 11, ita ta 12 sannan aka kawo ta. Duk ina sauran? Sai da an kalli su abubuwa na addini, an kalli su wasu ana ta lisa, sai da aka kai wajen dozin sannan an ta hito ta dozin, cikon dozin. Saboda haka ba sallah ɗaya ba ce addini. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi ila akhir al-aya. Ba wai ba da'a bace ko mai da'a kawai ka fuskanci gabas, wato sallah ke. Ba shine za a ce ma kai aikin birru ba shikenan, ko kuma kai mai aikin da'a ne saboda dai kana sallah kawai ja ta kai ta na a'a. Akwai abubuwa masu yawa kan a kawo kan sallah ɗin. To amma in ka duba yanayin da ake ciki, kamar sallah ɗaya ta rage wa musulmi. Babu abin da aka yi yadda aka yi baja-baja kamar sallah. Amma sauran abubuwa duk na addini, ma'amala, wane ne, kasuwanci, zamantakewa ta makwabci da makwabci, mata da miji, maganan aure kenan, aboki da aboki, haka nan ga su in ka duba musuluncin duk ya tahi a ciki, ko awa da ya ga dama ya kai. To kakku yarda waɗanda sun ka riga ku da an ka ba su littafi, an ka samu tazara tsakaninsu da waɗannan littafai da annabawan da an ka aiko masu, shikenan sai sun ka baddala wannan addinin nasu, sun ka kama wasu abubuwa. Sami Wa kathirun minhum fasiqun, da yawa daga cikin su ko faqasat qulubuhum ko ai sai zukatansu sun ka bushe, zukatansu sun ka bushe. Bizalika sabab, saboda sun nisanta da karantarwa addinin, sun yi nisa da ita, sai zukatansu suka bushe. Sai mutum ya yanka ta'asa, bai ji bai gani, ko ka haɗa mai bai gwace ka to abubuwa da daɗa yanzu ai zamani na ya canza, shikenan ya haye. Hatta saru la yanfa'una li kalamillah, har sun ka waye gari ba su amfani da maganar Allah allazi yatlunahu, wannan da suke karanta, ana karanta, ana ta karatu amma ba aiki da shi. Ga karatu ana yi, malamai ma'abuta sani, amma sai ka zo ka ina na aikin ilimin ga yake, ina shi? Sai a aje ilimin, a aje shi gehe guda, akan mu aiki gehe guda daban. Ka sha mamaki, duk abin da aka yi gidan su jahilai waɗanda ba su da karatu, shi aka yi gidan masu karatu. To ina ilimin? Ina sunna ta yi? Me ya same ta? Me tsargi sunna kuma ta sheƙa da gudu, kana gani baka bi ta ba? Saboda mi? Zukata sun bushe ne. Fa naha Allah subhanahu ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an yakunu mithlahu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana, wanda tsarki ya tabbata, wannan al'umma ta Annabi Muhammadu su zama kamar irin Yahudu da Nasara. Allah ya hana haka nan. An ce musu kar su zama, kar su yadda su zama. Ya ku al'umma Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, kar ku zama kamar wa'yancan. Waɗancan ba su da kyau. Ku dubi irin sherin da suka wa duniya, kuma duniyar ta musulunci. Duk wani wata sha'iriya ta musulunci suna neman su gillice ta, su nuna mata wani abu. Saboda haka a mai da hankali, a koma ga karantarwa ta kitabu wa sunna. Duk abin da mutum zai yi, ƙoƙari ya kiyaye a gwargwadon hali, shi kiyaye gwargwadon hali, shi iyaka ƙoƙari ne. Idan haka, in Allah so, Allah zai taimaka al'umma. In ta yi haka, Allah zai taimake ta. Wasu abubuwa da suka sha mata kai, suka ci mata tuwo a ƙwarya, suna roƙon Allah, Allah zai walwale musu. Ya Allah, ka walwale mana. Allah ka sa mu riko da wannan Alƙur'ani, riko na gaskiya, mu bi koyarwarsa da karantarwarsa. Allah ka taimake mu mu sunna annabinka sallallahu alaihi wasallam. Tafarki da yanayi da ya bar mu akai ne, Allah ka tabbatar da mu a kansa har mu koma zuwa gare ka. Abinda muka faɗi daidai daga inda muka fara zuwa nan da muka tsaya, wanda a daidai, to dama haka Allah ya tsara, haka ya so. Muna fatan Allah ya ba mu lada, kuma Allah ya sa abin ya zamo sanadin samun tsiren mu duniya da lahira. Wanda abinda muka karanta ba daidai ba ko muka yi bayani da kurakurai, to Allah shi gafarta mana kuma ya ɗebe wannan abin daga cikin zukatan waɗanda suka ji shi. A shekarar.